Hukuma ta kame wanda ya ɓata wa Malam Ali suna. Rahama Sadau ta shiga cece kuce kan yiwa Davido ta'aziyar ɗansa. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku labarin yadda wani shafin Facebook ya yaɗa wani labari da ake bayyana jarumin shirin Kwana 90 Abdul Tahir da aka fi sani da Malam Ali. Ya aika da sakonnin neman amincewar wata budurwa kan ta amince masa su yi lalata da ita. Wanda a hoton kwafin hira aka ga maganganu na rashin ta ido da aka ce Malam Ali ne ya aika. Haka zalika, a rubutun da ake haɗawa da rubutun Malam Alin, an bayyana a yi hankali da shi, tataccen mazinaci ne. Bayan sun kawo labarin cewa ya nemi yarinyar da fasikanci wanda aka bayyana ta kusa aure, aka kuma yi barazanar in ya musanta ya kai kotu. Daga nan labarin ba mai ƙasa gwiwa ba ko muka tambayi Malam Alin kan batun, inda ya tabbatar da bai ma da masaniya kan wannan batun. Sai dai na alakanta abin da wani da ya bayyana saurayin wata wadda take kiransa ce a waya cikin masoyansa a matsayinsa na jarumi, wanda har sa'insa suka yi da shi har yi alwashin sai ya ɓata masa suna in har bai bashi kuɗi ba. Haka zalika Malam Ali ya bayyana kafin faruwar wannan ma dama ana kawo masa korafin ana magana da WhatsApp ɗinsa, ana tambayar mutane kuɗi, kuma bai sanya aka yi ba, ashe hakkin ɗin WhatsApp ɗinsa aka yi. Sai da ko a lokacin mun tambayi Malam Ali ko akwai wani mataki na shari'a da zai ɗauka akan batun. Ya tabbatar da ba wani mataki da zai ɗauka, ya bar wanda ya da Allah in kai ya dan kanshi. Ashe wala Allah Malam Ali ya yi wani salo ne da mai wannan laifi zai sakankance dan a samu damar cin masa ka a tada wa tsuntsu sanda. A yau muke samun labarin jami'an tsaro sun samu nasarar kama wanda ake zargi da wannan aiki mai suna Indabawa Aliyu Imam. Kuma har lauyan Malam Ali ya shigar da petition kansa tare da wata kafar yaɗa labarai ta intanet mai suna Daily News Hausa, kuma ana bincike. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a kotu bisa zargin ɓata suna da sauran laifuka da ake tuhumar su. Kamar yadda za ku ji tattaunawa mu da lauyan Malam Ali.
Alaikum salam.
Barista, barka da yamma.
Malam Umar, ya ƙoƙari?
Wallahi lafiya kalau, ya ayyuka?
Alhamdulillah, ya family?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
Masha Allah.
Mun ji labarin game da kes ɗin da ne na Malam Ali, an ce lamarin yana hannun hukuma.
Haka ne.
Shine muka so ƙarin bayani a gurin, sai ce sai dai mu samu baristansa, shine na ce to ya bani nan ban mu ɗan yi magana da kai.
Gaskiya ne.
Yanzu a wani hali ake ciki ne?
Already abin da ya faru shi yasa muka ƙi yadda ya yi magana, saboda akwai al'amari na bincike da ake yi a kai. Categorically dai labarin da aka saki wanda kuma ake ta yadawa ba ga zan tura maka copy na ita petition da muka yi ma kwamishinan 'yan sanda. Ban sani ba, wannan WhatsApp ɗin kana WhatsApp da ita?
Ina WhatsApp da ita.
So zan tura maka copies ɗin. Asalin wanda ya ƙirƙiri labarin ya yi demanding kuɗi a hannun shi Malam Ali. Ya yi Abdul. A cikin statement ɗinmu na petition ɗin mun stating wannan. So sai ya ƙi yadda ya bashi. Wanda har ta kai ga suka yi sa'insa sosai. A ƙarshe, based on information ɗin da muka amsa daga hannun shi client ɗin, ya gaya mana sun yi sa'insa, kuma ya tura mana ma voice na maganan da suka yi.
Suka yi da shi wanda yake neman kuɗin.
Wanda ya nemi kuɗin a hannunsa. Jiya ma ya kira shi yake ce mishi shi wasa yake yi maganan kuɗin da ya ce masa da sauransu. Amma dai damage has already been caused.
Tabbas.
So based on brief da ya bamu, we wrote to the commissioner of police, we urge him ya binciki al'amarin. So an ma kama guy ɗin ɗazu.
Ok, an kama shi, ya shigo hannu kenan.
Kama shi ɗazu ɗin nan, bai ma wuce awa ɗaya da aka yi arresting ɗinsa ba. So akwai kuma satin jaridu da suka yi publication na labarin. Su ma muna targeting ɗinsu because wannan mun ɗauke shi a matsayin defamatory publication ne. Inda mun san ɗan jarida yana da ƙa'ida ta balancing ɗin labari.
Kafin ya buga, gaskiya ne.
Ka san wannan sosai.
Na'am, tabbas.
In ka amsa labari ta ɓangare ɗaya, ya kamata ka bincika ɗaya ɓangaren. Ai Qur'ani ma ya karantar da mu wannan, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu.
Gaskiya ne.
Kai verification tukuna kafin ka ɗauki stand.
Wannan gaskiya
Wannan shine ake nufi da professionalism.
Tabbas, gaskiya ne.
So duka jaridun da suka saki labarin, mun bincika, da yawansu daga ciki ba su da ma rijista da Corporate Affairs Commission of Nigeria. Jaridu ne da suka ba kansu sunaye wanda kuma wannan sunan, based on binciken da muka yi, ba shi da ba mu magana da maybe a shari'ance yanda ake yi na janye labari da kuma canja labari zuwa hakikanin gaskiya idan ka ji asalin labarin da ya faru. So ba mu samu daman wannan ba. Domin haɗa da jarida ɗaya wanda tana daga cikin wanda suka zama root na labarin ita ma a cikin complaint ɗinmu. Sauran kuma da suka abin nan ɗin, za mu yi hunting ɗin su civilly.
Wace jarida ce ke na wannan wacce?
A cikin wanda muka yi petition din akanta akwai wata Hausa Daily News ko Daily News Hausa. Based on binciken mu akanta, mun samu tana kamar daga Gombe take existing. A cikin sun akwai wasu, amma dai wannan su ne leading jaridu din haka wanda online ce ita ma.
Okay. To, yanzu daga nan office Bompai din za a mika maganan kotu ne ko kuma a nan za a daddale magana?
Eh, lallai muna sa rai, tunda yanzu mun nemi a bincike ne. So kuma bincike yanzu yana hannun ita hukumar 'yan sanda. Abin da evidence ya nuna musu, so su ne kuma za su ce yanzu za mu yi taking case ɗin kotu yanzu ko kuma sai mun karkara bincike, because tunda ai akwai publications ɗin da yawa.
Na'am, gaskiya ne.
Kuma an riga an yi damaging sunansa. Because abin da ya faru is beyond repair, ba zai iya gyaruwa ba. Ba zai iya gyaruwa ba, abu ne da an yada shi ya yaɗu sosai, ya shiga yanzu muna wacin. Amma dai gaskiya akwai civil case da zamu shigar kuma na neman diyya akan wa'innan jaridun da kuma asalin wanda ya fara fitar da labarin. Akwai civil case da zai biyo baya ba da jimawa ba, in mun haɗa shi, in Allah da zamu muku magana in muka yi filing din shi ma.
Ok, to shikenan, nagode sosai barista. Duk abin da ake ciki kuma zamu ƙara bincika mu ji da yadda abin yake tafiya.
To, insha Allah.
Nan abu ne yadda jaruma Rahama Sadau ta yi fice kuma take shan caccaka a kafafen sada zumuntar zamani, wanda da dama ba yau aka fara ba. Jarumar ta saba yin wallafe-wallafe iri-iri wanda ke hasala mabiyanta har su dinga zaginta suna cin zarafinta da maganganu. Akwai wanda kan kira ta da mara kishin addini, musamman ganin yadda take cuɗanya da mawaƙa da jaruman kudu. A wannan karan jarumar ta yi wallafa ne tana yi wa mawaƙi Davido ta'aziyar mutuwar ɗansa Ifeanyi, wanda ya mutu a kuma wanka, a shafinta na Twitter. Duk da dai wasu na ganin ba matsala bace dan musulmi ya yi wa Kirista gaisuwa. A wannan karan mutane na ganin akwai waɗanda da dama suka rasu a 'yan uwansu. Akwai jaruman Kannywood kamar su Nura Mustapha Waye da Kafu Gwamna na kwana 90 da suka rasu kwanan nan, kuma bata yi wallafa tana ta'aziyya ba. Sai gashi mawaƙi na kudu ya rasa ɗansa, ta fito duniya tana taya shi takaici. Ta fara ne da wallafa cewa zuciyata ta karye, ina yi wa Davido da Chioma ta'aziyar rasa ɗansu da suka yi. Ubangiji ka yafe mana. Bayan ganin idanu sun dawo kanta inda ake ta caccakarta, ta ƙara yin wata wallafar da take cewa dabbobi sun cika mata ɓangaren tsokaci, wasu su mamaginta tafi su. A nan ne ta dinga shan zagi kala-kala daga mutane daban-daban. Game da batun mutuwar ɗan mawaƙi Davido da Chioma mai suna Ifeanyi da ake ta cece kuce a kai kuwa, ga abin da Abis Fulani na dandalin TikTok ya samu.
Cikakken bayani akan rasuwar ɗan gidan Davido mai suna Ifeanyi. Ana ta surutu bai mutu ba, bai mutu ba, to dai ya tabbata yaron ya rasu. Kamar yadda aka gaya mana, gidan Davido yana da katon swimming pool ta bayan gidan. Sannan kuma idan mutum yana so zai iya zuwa cikin wajen swimming pool ɗin ta ƙofar baya, ta ƙofar kitchen, sannan kuma idan ka shigo ta gaban gidan, tunda gidan kamar bungalow ne, zaka iya shigowa. Rahotanni sun ce yaron ya san hanyar swimming pool ɗin ne domin maman shi da kuma baban shi suna kai shi, don a wannan bidiyon ma kun kula baban shi an ce ko kwanaki ba ba ya kai shi swimming pool ɗin yana koya masa yadda ake swimming. To tunda an gaya muku gidan Davido babba ne, to akwai ma'aikata sun kai guda 10 waɗanda suke kula da shi ko da Davido da shi budurwar tashi ba sa gari. So ranar da Ifeanyi zai rasu, da ita wannan mata ita ce nanny ɗin Ifeanyi da kuma mai musu girki a gidan suna zaune a falo. To tunda su su uku ne a ɗakin kuma tana so ta yi waya, inda dan Ifeanyi ne ba lallai ya tafi ta ma sai ta ɗaga wayan ba. Sai ta bar ajiyar Ifeanyi a wajen ita mai girkin cook ɗin, ta ce mata za ta yi ta ansa kira. A rahoton ni da inda aka ce ta kai minti 20 tana ansa kira. To a iyaka nan wajen labarin nan aka samu matsala, domin ita ce ta bar yaron a wajen mai girki, ita kuma mai girki ta ce ba a ban mata yaro ba. Tana cikin ansa kira yaro ya sallaɓe tafi swimming pool, wanda har ya faɗa ya nutse ma ba a san inda yake ba. Ta gama wayarta ta dawo, wasu ma sun ce wayar bata fi minti 10 ba. Da ta shigo falo ta ga bata ga Ifeanyi ba, sai ta tafi ɗakin ta. A tunaninta wai Ifeanyi yana can kicin tare da wannan 'yar aikin. Ana can na wayar ta kawai sai ga wannan mai girkin ta shigo falo, sai take tambayar ta ina Ifeanyi, sai take cewa ba baya tare da ita, ta bar shi a nan falo ita ma. Nan fa suka bazama neman shi, aka dinga zagaya gidan ba a ga yaro ba. Aka je aka tambayi mai gadi, mai gadi da ya zagaya swimming pool sai aka ga yaro a ruwa ya mutu. To dai rahotanni sun ce ko da aka kai yaron asibiti ma ya riga da ya rasu. To dai tun sanda aka yi abin aka ce shi Davido sai da ya kusa haukacewa, sannan mata ta sha yanzu ita ma ba ta cikin hayyacinta. Nan take aka kama duka ma'aikatan gidan nan suka yi guda 10 aka yi su police station, aka saka guda huɗu aka bar guda biyu, da nanny din da kuma wannan mai girkin. To har yanzu a tsakanin suke faɗa tsakanin nanny din da kuma mai girkin, domin an kasa gane ta wace ƙofa Ifeanyi ya fito. Domin kamar yadda na gaya muku, za a iya shigowa wajen swimming pool din ta hanyar kitchen.
Ma'ana za ta iya yiwuwa yana tare da wannan nanny da mai girkin ne biyo ta kicin ya shigo ta nan wajen. Sannan kuma an ce ƙofar da ake shigowa ta nan ta bayan nan ɗin nan a rufe take. Kuma mai gadin ya ce shi dai bai ga fitowar Ifeanyi ta gaban gida ya je ya zagayo ya shigo swimming pool ɗin ta nan ba. Da nanny ɗin da ita mai girkin hayin suna police station ana ta faman gaddama tsakanin sun ka kowace tana cewa ita ta ba ita nanny tana cewa ta ba mai girki, mai girki tana cewa ita ba a bata ajiyar yaro ba. Masu yawo suna cewa bai rasu ba, bai rasu ba, dan Allah ko ba mu ji gari. Shi dai Ifeanyi Allah ya tashi ta ƙare, Allah ya ji kanshi. Gashi yaro ne, gashi kuma mutuwar ruwa yayi. Sannan kuma tunda labarin ba kan idan ma aka za ta iya yiwuwa duka gaskiya ne, za ta iya kuma akwai ƙarin gishi da magi, amma dai ban ƙara komai ba a yadda na jiyo shi haka na zo na gaya muku. Allah ya sa mu dace.